على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم. Na'am. To muna magana kan wato zikiri da ike magana safiya da yammaci. To nan Shehu a Nazifi yana kawo mana mutanen da suke riko da zikiri da safiya da yammaci tun daga sahabbai da tabi'ai. To ka gani, to shine ya kawo ya ce wa fi muslimin an Abi Wa'ilin qala, ya ce a cikin Muslim ma wato an karɓo daga Abi Wa'ilin ya ce ga dauna ala Abdullahi bin Mas'udi, ya ce mun waye gari muka sammako muka je wurin Abdullahi dan Mas'ud ba'ada ma sallainal gadata, bayan mun sallaci sallar asuba, fa sallamna bil babi, sai muka sallama a kofarsa, muka tsaya muka sallama, fa azina lana, sai ya mana izini. Qala, sai ya ce fa kunna bil babi hunayatan, ya ce sai muka tsaya dai a ƙofa dan wani lokaci, muna ganin cewa safiya ce yanzu gari da jijjifi, kamar kar mu shiga gari cikin gidan a wannan lokacin. Yace qala fa kharajatil jariya fa qalat ala tadkhuluna, sai wata wato kuyanga ta fito ta ce a ya ba za ku shiga ba? Fa dakhalna, sai muka shiga, fa iza huwa jalisun yusabbihu, sai muka gan shi a zaune yana ta yin tasbihi, yana ta yin tasbihi. Fa qala, sai ya ce ma mana akum an tadkhulu wa qad uzina lakum. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce yaya ba ku shigo ba bayan da an muku izini kuka tsaya kuka daɗe? Kulna, sai muka ce la illa anna zananna anna ba'd baiti na'imun. Sai suka ce a mun zaci dai gidan dai ba a gama farkawa ba ne, ko da za mu shigo kana zaune dai to wasu suna bacci, kar mu tayar da masu bacci. Faƙala, sai shi Abdullahi bin Mas'ud ya ce zanantum bi Ali ibn Ummi Abdin gaflatu, ya ce a kuna zaton rafkana ga 'ya'yan gidana kenan, ai bacci a wannan lokacin rafkana ne. Ƙala summa aqbala yusabbihu, ya ce da tunda haka dai sai ya juya ya ci gaba da yin tasbihi yana zikiri, hatta zanna anna shamsa qad tala'at, har sai da ya zaci cewa rana ta hudo. Faqala ya jariya, sai ya ce ya ke ku yanga, unzuri hal tala'at, duba ki gani ranan nan ta hudo. Qala fa nazarat fa idza hiya lam tadlu, ya ce sai ta je ta leƙa ya ce ai rana bata hudo ba. Fa aqbala yusabbihu hatta zanna anna shamsa qad tala'at, ya ce sai ya sake juya ya ci gaba da zikiri yana tasbihi har sai da ya zaci rana ta hudo. Fa qala ya jariya unzuri hal tala'at, fa nazarat fa idza hiya qad tala'at. Yace sai ya sake cewa duba ki ga ta hudo, sai ta duba ta ga ranar ta hudo. Fa qala alhamdulillahi allazi aqalana liyawmina hadha, sai ya ce to mun gode wa Allah da ya sauke mana nauyin mu na yau. Haka ya faɗa. Allah, mun gode wa Allah nauyin yau ya sauke mana. Faƙala Mahadi, sai shi Mahadi din ya ce wa ahsibuhu, ina zatansa ƙala cewa i walam yuhlikna bi dhunubina. Da ya faɗa haka sai ya ce Allah bai halakar da mu da zunubanmu ba, ma'ana mu kwanta ba ma ambatan Allah. Haka sahabbai suke yi, haka tabi'ai. Kaga dai wannan sahabi ne, babban ma sahabi. To kaga mu yanzu a ɗariƙan mun aka ce in an yi sallah asuba kai zikiran da ake bayan sallah, zauna kai istighfari da nutsuwa guda 100, kai salatul fati da nutsuwa guda 100, sannan kai hailala guda 100, insha Allah kan ka gama yin addu'a ka shafa daga wannan, za ga rana ta hudo. Shine wannan abu. An ce mutane ai abin da sahabbai suka yi shine sunna, ka rabu da wannan kai wancan. To kan mutum ya zo nan wurin ya gama Abdullahi dan Abbas ya yi wannan ba. Yau ɗan Tijjaniya akwai ɗan shekara 10 ma yana lazimi yana wazifa, ya karanta ya ga Abdullahi dan Abbas ya yi wannan, kan ya kai wannan matsayin zai rayu yana retuwa iska ne? Ka gani? Idan kuma zuwa kai ka ɗebo waɗannan abubuwan wanda suka inganta ka tsara, Kace to haka za a dinga yi a gidanka. To ɗariƙar ka kenan. Kai ma ka kafa ɗariƙa. Ka kafa ɗariƙa kai ma. Dan za a samu mutane su ba su san daga ina aka ɗebo wannan ba, su zai su jingina abin zuwa gare ka. Sai a ce ɗariƙar wane kenan. Ba za a jingina abin da Abdullahi ɗan Mas'ud ba. Ka gani? Zikiri dai manufar abu gaya shine zikiri. Kawai. Hailala mutum yake ko istighfari yake ko salati ga annabi yake. To shi ne aka kafa ɗariƙunmu akan wannan abu. In ba haka ba zai zama ba mai ibada sai mai ilimi, sai wanda ya karatu ya ga wannan. In ya ga dama kuma ya ɗauka shi ma. Ka gani? To shi ne abin da aka kafa. Amma abin da ake nema da ɗariƙa shine zikiri. Gaya da ɗariƙa shine zikiri. Ba wani abu ne ɗariƙa ba. Ko akwai zikirin da Allah bai karɓarsa, shine kawai abin da mutum zai faɗa. Kawai dan na jingina zikirin da Shehu Tijjani, wannan salati da nake Allah ba zai karɓa ba, saboda na jingina shi da Shehu Tijjani. Ko kuma wannan hailala la ilaha illallah da nake yi ta lazimi Allah ba zai karɓa ba dan na jingina ta da Shehu Tijjani. To dama akwai hailalar da ba ta annabi ba, akwai salatin da ba na annabi ba, akwai istighfarin da ba wannan na farko na annabi ba. Ya ka gani? Da zuwa kai ka ɗauko wani abu kan a aiko annabi, wasu suna yi sai ka ɗauko kake yi, to kan annabi ba istighfari. Duk yanda aka yi istighfari aka ja zaransa sai ya kai kan annabi, dole ne. Kafin annabi ya zo ba wanda ya isa a birnin Makka ya ce astaghfirullah, babu wannan mutum, babu. Akwai wanda ya musulunta ma kawai dan ya ji annabi ya ce bismillah, ya ce wallahi na yarda kai annabi, saboda ba wanda ya isa ya faɗi wannan kalma a wannan garin in ba annabi ba. Bismillah. Sai Addasu ya musulunta, ya ce wallahi kai annabi, domin da dukkanin mutanen garinku da danginku da in an taru ba wanda zai iya haɗa wannan jimla sai dai wahayi, kuma ma ba su santa ba. To saboda haka duk wanda ya ce astaghfirullah ila yawmil qiyamati ko na wace ɗariƙa yayi, to na annabi ne. Dan ba istighfari kan annabi, ba salati. Sahabbai ma ba su sanya za su yi salati mai da suka ce annabi to ya zami, da aka umarce su su yi, sai da suka ce to yaya zami yi salati, sannan ya kwaikwaita musu yanda za su. Dan haka ila yawmil qiyamati duk wanda ya salati to salatin annabi yayi. Buƙatar Ubangiji da bawa ya ambace kula shi kawai shine magana. Dan haka Allah yakan turo musiba ma ta tura bawa ya ambaci Allah da nau'in zikirin ma da ba a taɓa yi ba kafin ranar. Kuma Ubangiji yana son irin wannan. Ka gani? Yauwa, ana shi ma zai faɗa. Ka gani? Eh, ko dan mutum ya samu kuɗi ya kama zikiri, ai yafi wanda baya yi. Dan haka kai wanda ya yarda da mici a kar kai kaza saboda annabi bai, kar kai azumin watan Rajab saboda annabi bai, duk kar ka saurari wannan. Duk wanda i kula Allah ya fi wanda bai kula shi ba. Shine magana ta gaskiya. Shi Allah kawai so yake a kula shi. Yau wannan kuma ka ce da abin da ya zo bayan wafatin annabi kaza, wannan ra'ayinka ne, tunaninka ne, ka riƙe kayanka. Eh, su ma sahabbai a zamanin annabi suna tafiya can wani waje nesa, ba sa gaban annabi, su yi wani abu na tunaninsu. Kuma annabi ya murna, ya ce ashe na kafa arziki, na bar baya mai kyau, ko ba na akwai masu kaza bayana. To kai ka zo ka ce aka toshe wannan ƙofa. To saboda haka sai ya faɗi wannan, sai ya ce wa fi wato Uhud wal mawasiq, ya ce ukhiza alaina al Uhud, an riƙi alƙawura a gare mu an nazkura Allah ta'ala fi jami'i mawaqin gafalati. Amma riƙan mana alƙawari cewa duk wuraren rafkana da ba a cika tuna Allah ba, to mu ahalin ɗariƙa in mun je wurin mu shiga zikiri a wurin. Kal aswaki, kamar kasuwanni, wa mawadi'u ko wa mawdi'u tanazzuhati, da wuraren shaƙatawa kamar filin ƙwallo ko kuma silima. Duk irin waɗannan wuraren shi yasa zaka ji ana cewa da wuya ka shiga wurin ka ga ba waliyi. To daga nan aka ji duk suna zuwa su shiga, saboda akwai wuraren da Allah zai iya halaka wurin, to su kuma sai su je su shiga. Eh, ka gani, bi qasri nuzulir rahmati alal gafilina, ka ji ba? Saboda in mun je sai ka ɗan riƙe carbinka kana yin zikiri a zuciyarka.
Saboda rahama ta dinga sauka akan waɗanda suke guri. Faman fa'ala zalika kutiba minal muhsinina, duk wanda ya aikata wannan sai a saka shi cikin wato almuhsinina, masu kyautatawa, masu kyautatawa bayan Allah. Sai a sa ya cikin wannan. Sai ya ce wa tusamma hadhihi khalwatul arifi bi rabbihi azza wa jalla. Wace ana faɗar ma wannan a ce halwa arifi da ubangijinsa, ganawa arifi da ubangijinsa. Mutum ya je ya zauna cikin rafkanannu yana yin zikiri, to kamar shi kaɗai ne a wurin, tunda sauran ba za a ƙaddara su a matsayin mutane ba. Kamar wanda ya shiga daji ne ya zauna cikin namun daji yake zikiri, shi ma na halwa yake, ita ma nau'i ne na halwa. Qala Shehu Muhyiddin Ibn al-Arabi ya faɗa ya ce wa yakunu zikrina fi mawadinil gafalati sirra. Yace to in mun je wajen rafkana za mu yi zikiri sai mu dinga yi a ɓoye, haisu la yantabihu ahadun lana, wato dan kar wani ya lura cewa muna zikiri. Litanzular rahmatu alal khaliqi, ce dan rahama ta sauka a bisa halitta, min haisu la yash'uruna, ta inda ba su sani ba. Qultu, Shehu Nazifi ya ce alwarid fi zikri, wato abin da ake nufi a cikin wato wannan zikirin ambaton wannan da aka ce miya ɓoye, an yakunu ja'aran ma'a rafu'us sauti, wallahu ta'ala. Wato ma'ana shi zikiri kenan ana yin sa na ɗaga murya ne. Saboda haka shi Shehu Muhyiddin sai ce in irin wannan wurin ne, wurin da ake sa disco da sauransu, to mu kuma mu je mu zikiri wato ainihin a asirce, bayan da za a dinga ji ba. Ya zo cikin Ihya Ulumuddin, man dakhala suqa, wanda ya shiga kasuwa, faqala la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu, biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wato wanda ya faɗi wannan, kataballahu lahu alfai alfa hasanatu, sai Allah ya rubuta masa wato lada miliyan 2, sai ya rubuta masa. Wa maha anhu alfai alfi sayyi'atin, kuma goge masa zunubi miliyan 2. In ya zo zai shiga kasuwa sai ya karanta wannan, saboda alheri ne da rahama ta Ubangiji za ta sauka kuma sai ta lulluɓe dukkanin waɗanda suke cikin kasuwa. Ubangiji subhanahu wata'ala zai ga ga wani nan ya zo ya ji kan bayina. Sai shi kuma sai Ubangiji ya yi ma bawa wannan. Wa rafa'a lahu alfai alfa daraja, kuma ya ɗaga shi daraja miliyan 2. Na sai ya ce wa fadlillahi awsaq, sai ya ce falala Allah ta fi haka yalwa, wa ma indana illa huwa, mu kuma ba mu da komai sai Ubangiji. Ya zo cikin wato Jawahir wa Dirar, samitu shaykhana radiyallahu anhu yaqul, ya ce mun ji shehun mu Allah ya ƙara masa yadda yana cewa man alhahu shay'un min ad-dunya an zikrillahi. Shi kuma haka ya faɗa musu, ce duk wani abu da ya shagalar da mutum daga zikirin Allah na duniya, aw an salatil jama'ati, ko ta shagalar da mutum da sallar jama'a, wa nahwiha da makamancinsa, fala kaffarata lahu. Sai ce to ba zai samu kafarar wannan abun ba, illa tasadduqa bi zalika shay, sai dai i sadaka da wannan abun. Mutum ya zauna yana kallon wayarsa, yana kallon danne danne, ake sallah aka idan to ta wuce shi, ake sallah babu shi, to shi kenan ya ce ba kafara, sai dai kai sadaka da wannan waya. Haka ya faɗa. Ka gani? A aikin manya ne ai. Sai ya ce allazi nan sai ya ce allazi alhahu, wannan abin da ya shagalar da shi, ka'inan ma kana. Ko meye wannan abin, duk daraja wannan abin, walau alfu dinarin, ko dinare 1000 ne a sannan. Ka gani biliyan nawa ne dinare 1000 yanzu? Biliyoyi ne, ba ma miliyoyi ba. Ka gani? Ka gani to nawa aka ce zakka? 100,000 nawa? Ta kai ma miliyan ko nawa ne? Ai, zakka ta kai wajen miliyan 4 fa yanzu ko? To kwata na dinari ke. Ta kai miliyan 8 ko? To kwata na dinari in ka mallaka a wannan zamanin shine zaka yi shine miliyan 8. To kuma kaga dinari ɗaya miliyan 8 sau huɗu shine miliyan 32 ko? Miliyan 32 to sau 1000. Kaga biliyan 32 shine dinari 2. To ka gani? Wa qad salla ba'd al-ansari, Shashin mutanen Madina, to kaji wanda suka zauna a gindin magani, yayi sallah fi hadiqati, a cikin gonarsa, faɗara ɗairin liya kharuja. To gonar tasa ta yi yabanya ƙwarai, har ta yi inuwa, ko ina ma ka zauna a gonar. Gona ce ta yi ta lambu, ba gona irin ta noman shinkafa ba, wadda ake shuka bishiyoyi masu kawo 'ya'yan itatuwa masu kawo kuɗi. To ta yi yabanya, komai ya yi kore, ko ina ma ka zauna sai ka kwanta ko da ranar inuwa ce. Ka gani, saboda bishiyoyi ta sama duk sun harhaɗa kansu. Saboda haka sai tsuntsu ya tashi daga gonar dan ya tashi. Fa ma qadara minal iltifat, bai samu dama ya fita daga cikin gonar ba. Duk yanda ya sama sai bishiyoyi sai su da shi ƙasa. To shi kuma ya tada sallah, tsuntsun ya tashi, ya ta ƙoƙarin ya tashi ya fita, bai fita ba. Na'am. Min al-iltifafi ashjariha, saboda har haɗewar bishiyoyinta, wannan ta haɗe da wannan. Fa ajabat, sai gonar ta burge shi. A gona har ta yi kyau haka, kuma ya riga ya shiga sallah, gona ta yi kyau haka, ka gani. Falam ya arif kam sallah. To wannan abin da isa ya ja man rafkanuwa, a raka'a nawa ma ta nawa nake ma, duk rafkanuwa a sallah tana da alaka da tunanin wajen sallah. Duk wanda yi huzuri a sallah ya kabbara kuma huzurin bai kubce man ba har ya zo sallama, ba zai rafkanuwa ba, ba zai rafkanuwa ba. To saboda haka shi wannan ganin gonar da iya abin ya bashi sha'awa, kai haka gonar nan ta kyau har ta kai tsuntsu zai iya tashi kuma yana sallah, sai ya manta raka'a nawa yayi. Eh, sai ya manta. Saboda haka dole sai ya ƙara raka'a kuma ya sujada ba'adi. Ka gani, sai ya ƙara, ya sujada, sai ya ƙara raka'a sai ya sujada. Bai san nawa ya sallata ba, ko gashi nan a cikin ahalari, ko gabuli zai ko ba'adi, bai san wa man lam yadri ma ko yau bai san nawa ya sallata ba. To sai ya wannan, sai ya rama. To shikenan me ya faru? Fa tasaddaqa biha kullaha, sai ya fita daga gonar ya sadaka da ita. Yace haka kawai dan na tara wani abun duniya har ya dinga mantar da ni wani abu da nake a sallah. To waɗannan mutane su ne zaka kawo wa ɗariƙa da Allah ka ce su zo su yi ɗariƙa? Hanya aka ɓata fa, nan wurin aka ɓata aka kasa zuwa, ɗariƙu suka zo don su da mutane nan. Ai lalura ita take kawo komai, ko mazhabobi, waye zai zo yi wa sahabbai mazhaba? Ka gani? Amma me da mutane zama ba za su iya haɗa abubuwa wuri ɗaya su hukunci da shari'a ba, dole aka tara musu mazhaba. Amma wani sahabi za ka yi wa mazhaba? Sai ya tuna kawai ya annabi yayi, kawai sai ya yi. Shi ne mazhabarsa. To kuma lokaci ya tafi, ba wanda zai iya wannan, ba dole a yi mazhaba ba. To ita ma ɗariƙa wannan aikin take. Wanda duk bai san wannan ba ya sani. Kana sallah kai rafkanuwa saboda rashin huduri. To ko ɗan ɗariƙa ne kai, ba aikin ɗariƙa kake ba. Ka gani? Ta haka ana samun salihai da za ka ji an ce mutum ya ce shekara ta 40 ina sallah a bayan wani bai taɓa rafkanuwa ba. Wani yana tada sallah an cire shi daga duniya an mai da shi halarar Ubangiji, rafkanuwa me zai? Ba zai rafkanuwa ba. In an zo an wuce ana kaɗe kaɗe ana bushe bushe, ba zai san ane ba, bai ji ba ma, bai ga masu yi ba, saboda ya tada sallah. Ya za a wannan ya rafkanuwa? To wannan wurin in kowa zai dawo sai a bar ɗariƙa, kowa ya gan shi a haka, sai a ƙyale ɗariƙun a daina yi. Don me? Za mu yi abin da ya fi ɗariƙa wuya. Kowa za a ga zikirinsa ya ninninka na 'yan ɗariƙa. Kowa za a ga zikirinsa ya ninninka na 'yan ɗariƙa. Mai yin sallah za a ga sallarsa ta wuce wadda Shehu Tijjani ke da buƙata almajiri ya yi ta a kullum. Sai ga an koma ana raka'a 100, raka'a 1000, saboda kowa yana haɗama ya ɗiba. Amma ɗariƙa ai an yi ta sanda mutane suka rafkana ne. Kowa ya sani a ƙarni na uku ne aka yi ɗariƙa saboda rafkana, jama'a su dawo. An manta da wannan abin da wannan balansare sahabi, to a dawo wurin. Wa yashhadu lidhalika aidan qissatu Sulaiman, wato qissa Annabi Sulaiman ma ta zama shaida akan wannan. Me yayi shi ma, ka gani? Fama qadara min na'am hina dafina mashan bisuqi wal a'la, Sanda ya tashi ya dinga yanke wuyan dawakai da ƙafafunsu lokacin da ya zo aka gabatar mar da dawakai, lokacin da yake munajati yayi, kuma ba a gama gabatar mar da dawakai ba. Mu ana ce mana sallar la'asar. Ai sallar la'asar dai tamu ce ta wannan al'umma, ba mu sani ba ko a shari'a Annabi Suleiman akwai zamanin munajatinsa ne yayi, da yake ganawa da Ubangiji ana gabatar da dawakan. To sai da aka gama sai ya ga lokacin ma har ya ɗan gota yana wani sha'ani. Shi ma sha'ani ne na Allah fa. Dawakai ne na wurin da za a tafi wurin yaƙi yake ake shirya masu ana gabatar masu. Saboda haka amma akan wancan munajatin nasa, dan wancan nema ne, munajati kuma samu ne, shine bambanci. Wanda ya tafi jihadi ya tafi neman Allah ne, munajati fa Allah ne ya zo ma da kansa. Saboda haka idan mutum ya san in ya tafi zai tafi jihadi, amma aka ba shi zaɓi, in ka zauna a ɗakinka Ubangiji zai zo ku gana, ba zan je jihadi ba. Ga jihadi nawa sai in zauna a gida in bara gamawa da kaina tukuna. Saboda haka shi ma sai ya yayyanke kawunansu da ƙafafuwansu. Ina alhahu ardil khayli alaihi min salatil asr. Kaga a nan shi ma ya kawo lokacin da wato bijiro da dawakan nan ya shagalar da shi gabarin sallar la'asar. Ba abin da yake shagalar da annaba babu. Ashabul immatul aliya ne, himmarsu daga halarar Ubangiji take, su ba sa shagala. Ba sa shagala. To amma ya za a yi kai da ba a cikin halin su kake ba, a baka kissar su ka gane? Babu yanda za ka yi, babu. Sai dai a kwatanta da halin ka kai, kamar yadda ka saba shagala in abu na duniya ya zo ma ka manta da sallah. To kuskuren da muke yi a daga cikin waɗannan abubuwan a Ƙur'ani suna daga cikin abubuwan da ake wa tawili. Ya shagala da sallah, ba fa irin shagalan mu ba. Shine abin da kowa yake hau, shine tawili, ba irin shagalan mu ba. Wata azama ce ta aikin Allah ta ɗauke shi har wancan lokacin shi kuma ya kubuce masa. Mu kaga wannan ba shagala ba ce. Mu kuma wani abu muke na duniya sai mu manta da sha'anin Allah. Shine tawili. Wannan magana akan tawili abu ne mai tsawo gaskiya. Yawa. Yawa. To saboda haka har rana kadati shamsu an tagruba, ta kusa ta faɗi. Wala ya qadira alal amali bi hadha. Ka gane? Ba zai sami iko ya aiki da waɗannan dawakan ba, ya ce ba zan iya aiki da su ba. To wala yaqdiru alal amali bi hadha, sai ya ce ba wanda zai iya wannan aikin, inji shi wannan, illa man asara janabal haqqi ta'ala an janibi, sai wanda shi isari ya zaɓi Allah akan kin kansa kawai. Allah kawai ya fi kowa ya fi ni. Fa qultu lahu, sai na ce da shi, falima lam yatasaddaq Sulaimani bil hayl? Ah, shi Sulaimanin me yasa bai sadaka da dokin bai dinga karkashe su? Inda ya zo a kissa cewa ya sadaka da naman. Ba an kashe su an zubar ba ne, su suna cin naman dokin, aka ba wa miskinai naman su. Kama fa'ala al-ansari, kamar yadda wannan balansari yayi. Fa qala radiyallahu anhu, lam yatamalak alaihi salam aqlahu fi ta'khiri ta'ziman li amrillah. Ai bai samu ma ya mallaki kansa, ya samu nutsuwa har ya ce bari ya tsaya, sai dai ya halaka su ga baki ɗaya. Ma'ana himmarsa ce ta jawo cewa bari ya kauda wannan abin daga ban ƙasa ga baki ɗaya. To amma da ya kashe sun, a yi sadaka aka yi. Sun maƙala wa kana Shibli rahimahullahu. Shibli ya kasance, Allah ya ji kansa, wannan ƙudubin malamin Ahmad bin Hanbali. Na'am. Yuhriqu bin nari kullu saurin, yana wato ƙona duk tufafi alhahu wa ajabahu. Duk wani tufafi da ya shagalar da shi gabarin zikiri ya burge shi, sai ya sa wuta ya ƙona shi. She ba shi misali da shi, sai ce fa kana Sulaimaniyul maqami wallahu alam. Ya kasance maqaminsa irin maqamin Annabi Sulaimani. Ya sadaka da rigan sai ya ƙona ta. Wannan shi ake cewa maqami a cikin tasawuf. Idan ɗabi'unku ta zo ɗaya a cikin sha'ani na Allah da mutum, sai a ce irin maƙamin wane ne da shi. Ba ana nufin darajar ku maƙami daban, daraja daban.
Makami shine irin waɗannan munasabobi idan abu ya taso maka, sai a ga irin hanyar da wani annabi ya bi yake kashe wata matsala ta, sai a samu kai baka ma san annabin ba, ku zauna da shi ba, amma kai ma sai a ga taku bayan taku, sai a ce wannan makamin annabi wane ne da shi. Shine abin da ake nufi da makami, ba wai wani abu ba. Yawa, to magana akan irin waɗannan abubuwa na tawilat, wato zamani mun shigo shi na yanzu da ya kamata jama'ar mu da suke yin ɗariƙa, idan neman ilimi mai zurfi ba shi da, bai zama wajibi a zamanin da da suka wuce ba, to yanzu ya zama wajibi ga mutanenmu da suke bin sha'anin ɗariƙa, ma'ana su dinga nazari mai zurfi. Tun shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya sa ilimi ya sauƙaƙa yanzu. Ya sauƙaƙa a ko'ina sai ake samu abinda sai ka bar ƙasar nan zaka karanta. Zamanin da yanzu a ɗakin ka da mutum sai ya tashi kan wani littafi ba a samun sa, sai an je Jazair sai ya tafi can ya je ya karanta. In kana ɗakin ka sai ka karanta. Saboda haka ya kamata mutanenmu su kula, saboda wata tambaya da na ga wani ya yi wa wani malami, ya ce shu ash'ariyawa da maturidiyawa wani irin matsayi za mu ajiye su a, za mu ɗauke su daga cikin ahlul sunnati ne ko ahlul bid'ati? Ka ji fa abin da ya faɗa. Za mu ɗauke su daga cikin ahlul bid'a ne ko su ma dai ahlul sunnati ne? To kaga tafiya da aka yi mai tsawo ta zamani ita ta jawo wannan tambaya. Ita ta jawo wannan tambaya. To su waye ahlus sunna? Kawai wanda ya salafiya shine ahlus sunna? Wanda ya wannan tambaya, kaga yana yin tambaya sai na gane shi dan salafiya. To dama shi wanda yi salafiya kawai shine ahlus sunna. Kaga anan fa karatu na ilimi ya fa zama dole. A kai ake cirewa fa daga da'irarka, daga layinka, ka sauka da ƙarfi da yaji, baka fa sani ba. Wata rana sai mutane su zo su yadda eh ba ma mu ne ahlus sunna. Ka gani? Saboda su sun ɗauka ash'ariyawa ahlul bid'ati. Kuma maza ita ahlus sunna jama'a ne da yawa, jakar magori ne, wani baya koran wani. Ash'ariyawa su suka tsaya tsaka-tsaki. Akwai ahlus sunna waɗanda suke salafiyya, akwai kuma ahlus sunna waɗanda suke wato mu'tazila ne, waɗanda suke masu ra'ayi, masu sha'ani, wato kamanta sha'anonuwa na Ubangiji. Su suka ɗau tsari na tsakiya, su ash'ariyawa suka zamanto su ahalin tawili. Su akan tawili kawai sai a ce wai mutum ba ahlus sunnatu bane. Wannan abu ne da ya kamata a ce akwai makaranta da yanzu waɗanda suka yi takassus kamar su Dr. Tahir ɗin nan su zauna su buɗe makaranta don ɗalibai su dinga karanta waɗannan abubuwa, ko ana ba da darasi akan irin wannan. Su waye ahlus sunna? 'Yan salafiya kawai? To akwai buƙatar karatu kenan. Akwai buƙatar karatu. Mutum ya yi karatu. In ba haka ba, za a ce maka kai bid'antacce ne kuma ka yadda. Ka yadda kai ɗan bid'a ne. Saboda haka su salafiya jama'a ne daga cikin ahlus sunna wal jama'a. Saboda ai akwai shi'awa suka rarrabuwa, aka yi ismailiyawa, aka yi baɗiniyawa, ka gani? Aka yi rafida, aka zo ga sunan, aka zo aka dinga yin mujassama da waye, duk ga sunan, aka zo aka yi yan ƙadariya, duk ga sunan. To ahlus sunnati su sai aka samu daga cikinsu waɗanda suka yi adalci da salafiyawa da ash'ariyawa da kuma ƴan uwansu maturidiyawa. Kuma saɓanin da aka samu tsakanin salafiya ɗin nan da kuma ash'ariya ɗin nan, aka samu saɓani shine mu ba za mu yi wa sifofin Allah tawili ba.
Su kuma suka ce a'a, mu za mu yi musu tawili. Na farko to amma abinda mutane su kuma ash'ariya sai suka ce a'a, za mu yi tawili, ba za mu ce hannun Allah na kan hannunsu ba, don Allah ba hannu ne da shi. Sai mu ce taimakon Allah bisa ana Allah zai ƙarfafa abin da suka yi, su ne da nasara. Alal kuma da inda Allah subhanahu wata'ala ya ce alal arshi istawa a Qur'ani ya farfada, ya daidaita akan al'arshi. Sai suka ce ya daidaita akan al'arshi. Ka gani? Sai kuma ash'ariyawa suka ce daidaito, sai suka ce daidaito ma'ana ya ishara zuwa ga ɗaukaka, ya ɗaukaka akan dukkanin halitta gaba ki, ikonsa ya lulluɓe duk halitta. Shine saɓanin fa tsakanin masu ra'ayin salafu da ash'ariyawa. To akan haka sai ka zama ɗan bida'a. Gashi zamani ya kawo mu da wanda ya zo zai fassara ya ce yanzu in za ka fassara zuwa ga turanci ma shi tawilin wajibi ne, wancan larabci ne, larabci ne, balarabe in ka faɗa ya gane. In za ka mayar da abin zuwa fassara zuwa ga wani yare ba za su karɓa ba sai ka yi tawili. In ka fassara kuma da ba za su gane ba. Ka gani? To akan wannan ne aka samu. To dole mutane su karanta tarihin musulunci saboda fitintunun wannan zamani, ga abubuwan da ke faruwa yanzu na rigingimu na shi'a da ahli sunna da wai. Mutum in ya fahimci addini daga farko to sai dai ya tsaya ya ta kallon mutane kawai. Shi in ka fahimci tushen addini yadda ya taso daga farko, to sai dai kawai ka rabu da mutane. Ba za ka ce za ka wawa da wani kai ya bar ra'ayin da yake ba, kai dai za ka ji ka huta kawai. To wannan shine abin da muke ta ba da shawara ko da yaushe a fahimta. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Na'am.
Masu tafwidi fa?
Yan salafu su ce Allah ya ce kaza, ko Allah ya yi dariya, ko kun abu kaza da kuka aikata, hadisi ma ya zo da kuka aikata ya sa Allah dariya, hadisi. Su ash'ariya sai suka ce ya sa Allah ya yarda da ku, wannan dariya ai ya yarda da ku. To ko mu ma yanzu nan ko yaro kuka yake ka kawo alawa ka bashi ba zai dariya ba, ai alamar yarda kenan. Ma'ana sifanta kayi abin da rai yake so, to kun yi abin da Allah yake so. Dariyar da aka faɗa saboda wato a nuna Allah ya yarda da ku. To su ash'ariyawa sai na fahimci hikimarsu, idan aka yi ta tafiya a haka a haka to za a samu kuma waɗanda za su yi ta kawo fitina kamar mujassama. Sai Allah shi ba ramamme ba ne, Allah kakkaura ne, yana da teɓa. Ka gane? Daga ainihin can kuma ba za a yi tawilin ba ne, daga nan suka fito su kuma. Yana da hannu, sai wasu suka fara kamanta hannun. Kaga ba a tare su da rariya ta abin nan. To amma shi fa tawilin kowa ma yayi, har 'yan salafiya. Domin me tawili? Ka sama kanka mafita akan abin da yake mutashabihu ne a Qur'ani. Sai Allah ya ce yana da hannu, ya yi sai ka ce eh mu ce Allah yana da hannu, amma hannun ba irin wannan ba. Ko? Ka gama, ka yi tawili. Mu ba mu san wani hannu ba kuma sai wannan. To ba irin wannan ba, nuna mana wani iri. Ka ga mun matsanta ma sai kai tawilin ke. Sai aka ce tambayar yaya ike kuma bid'a ne. An yi tawili ba. Kowa ya tawili, wancan sunansa tawili ami. Wannan kuma tawili da Abul Hasan al-Ash'ari yayi tawili hasi kenan. Ko kuma tawili juz'i, wancan tawili kulli. Tawilin dai dole ne tunda baka fassara ba. Ya za a wuce wurin da baka fassara ba? Kai tawili. Shine abin da ake nufi. Saboda haka mutane 'yan ɗariƙa su karanta don su fi sha'awar ɗariƙa a ilimance, ba mun ga wani ne muke yi ba. Shine gaskiya. Alhamdulillah. To saboda wannan wata na.